To, Sarki Ali Nuhu ya sha fama da jarumai a cikin masana'antar Kannywood, musamman ma a ce waɗannan jarumai guda huɗu da kuke gani. Ya sha fama da Sani Musa Danja, ya sha fama da Aminu Ahlan, ya sha fama da Mai Shinku, sannan ya sha fama da Adam A. Zango. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan shirin, irin famar da ya sha da su, da kuma irin tsallake-tsallake da idin gayi, da kuma irin tenuwar da su ma suka ƙara a cikin lokacinsa. Kamar yadda za ku ji. Duk da dai ba a nan gizo take saƙa ba, hoton mutum ɗaya wanda ba mu samu damar sakawa ba, za mu saka shi daga ƙarshe mu karkare shirin da shi, mu bakku da rigimar da take cikin bayanan da za ku iya rubuto mana. To, kamar yadda aka sani cewa a cikin masana'antar Kannywood ana samun wasu ɓangarori da dama wanda zaka ga jarumi yana tashi a daidai lokacin da shi Sarkin Ali Nuhu yake tashin, wanda aka ganin kamar opposite ɗinsa ne, kamar yadda suka taso tare da Sani Danja. An sani da cewa lokacin da Ali Nuhu yake tashe tare da Sani Danja, tun a wancan lokacin da Sani Musa Mai Iska, Ali Nuhun dai suna kasancewa su biyu ne. Idan ba a ga Ali Nuhu ba a cikin fina-finan Hausa, to wanda zai biya gurbinsa shi ne Sani Danja. Ma'ana dai a wancan lokacin da Sani Danja da Ali Nuhu kan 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 suke yi a cikin ɗaukaka, wani bai wuce wani ba. Kaga anan ya bambanta da lokacin Adam A. Zango da sauran jarumai da suka biyo bayan haka. Lokacin da Ali Nuhu suke tashe tare da Sani Danja a lokaci ɗaya, wasu da dama fina-finan Sani Danja suka fi kalla, musamman mutanen kudancin nan ko da arewacin Najeriya irin su Nijar, kamar Chadi, sun fi kallon fina-finan Sani Danja, ya fi ƙawatar da su akan na Ali Nuhu. Wanda kuma an samu wasu jihohi da dama a cikin Najeriya wanda su kuma da wasu kuma ƙasashe su ma makwabtanmu, su ma sun fi kallon fina-finan Ali Nuhu. A nan ne dai ake yin kankan kan idan darakta ya cika darakta zai yi babban fim na babban kamfani, to waɗannan mutane guda biyu su zai saka a ciki, kuma zai yi cewa suna soyayya ne da mace guda ɗaya, wanda kuma masu kallon abin baya yi musu daɗi a ga cewa an kasa Sani Danja, ma'ana Ali Nuhu ya aure ta ba Sani Danja ba. Wasu kuma suna ganin abin baya yi musu daɗi a wannan lokacin a ce Sani Danja ne aure ta ba Ali Nuhu ba. Kuma dama haka rubutu yake kasancewa, shi yasa masu rubuta labari irin wannan sukan yi kashi na ɗaya su ji me zai dinga faruwa daga bakunan mutane. Duk da dai a lokacin babu ƙarfin social media, amma ana samun bayanai daga gidajen sinemu na idan wani abu ya faru na ɓangaren sufotoci wanda suke sufotan kowanne. Haka dai aka dinga tirzawa tsakanin Ali Nuhu da Sani Danja a wancan lokacin. A bayan kwanciyarsa ne dai aka ga cewa bayan Sani Danja ya yi wancan fina-finai na siyasa ta ɗan taɓa shi, wanda kuma daga baya an ga irin lokacin da Ibrahim Mai Shinku ya zo ya wani tashe na fina-finai, wanda a lokacin aka yi Jamila da Jamilu. Lokacin sai da kowane jarumi a cikin masana'antar Kannywood ya dakata, ya ƙyale Ibrahim Mai Shinku ya ci karansa ba babbaka. Ba na mantawa ranar mutuwa Hajiya Amina Garba, Allah ya ji rai, Allah ya gafarta mata. Malam Ibrahim Mai Shinku yana wani location da makeup ma a fuskarsa, irin kwalliya da ake yi wa jarumai idan za a yi fim. Wallahi haka ya kubuto daga wannan location ya ce an yi rasuwa, uwar mu ce ta rasu. Haka muka haɗu da shi a makabarta Abbatuwa, inda aka burge aka binne Hajiya Amina Garba, Allah ya ji rai, Allah ya gafarta mata. Wanda mu ma a ranar da mun yi wani katari a lokacin da na tura producer na ya je gidan Hajiya Amina Garba, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, ya je ya same ta, za mu yi wani aiki da ita. A nan ne kuma ya bugo min waya yake cewa maza maza ka taho, Hajiya Allah ya mata rasuwa. A nan ne fa daga nan ofis na ɗauki jiki na tafi ciki na a sanyaye, ƙarasawa da zan yi ƙofar gidan Hajiya Amina Garba da tare da jarumai sun taru. Tabbas dai abin ya faru. Allah ya ji kanda so ita ma Allah ya gafarta mata. Ita na fara gani a bakin ƙofar gidan tana rusa kuka. Abin tausayi dai haka muka fito aka gama taruwa, aka zo aka yi alwala, aka yi sallah, aka fito nan ka buga bakin titi kafin ai wannan gada kenan. Wanda muka bayan mun idar da sallar jana'izan ne aka roƙi wasu Road safety da suke tsaye da motar su a gefe, wanda a lokacin muka roƙe su suka bada wannan motar tasu, ita muka hau muka je wannan makabarta. Akwai makabarta da take kusa da su Hajiya Amina Garba a wannan lokaci, ita ce makabartar Ɗan Dolo, wanda kuma daga baya sai wani ɗaya daga cikin hadimanta, a iya cewa ɗanta ne ko kuma hadimin gidanta, ya ɗaga hannu ya ce ta bar wasiya. A nan ne hankali ya koma gabas, aka ci gaba da saurararsa. Ya ce ta ce a binne ta a makabartar Abbatuwa idan Allah ya mata rasuwa, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Hajiya ita ta bar wannan wasiya, ga makabartar take so a binne ta. Mutane sun yi jugum-jugum ana so a ji ƙarshen wannan wasiya. Sai ya ce to daga ƙarshe ma na tura an je an yi mata haka. Sai jama'a suka ce to shikenan, wasiya ta cika. Bayan ma ya faɗi wannan wasiyar tun lokacin da aka yi rasuwar sun tura an je an yi haka. A ce to jama'a nan ya kamata a kai ta, a cika mata wannan wasiya ta.
Haka muka ɗauki gawa Hajiya Amina Garba, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Ƙarasawa mu abbatuwa kenan, sai ga Malam Ibrahim Maishunku, a lokacin shi yake tashi lamba ɗaya, ya kubuto. Masu kallo, sai kun dinga mana afuwa, wani labarin ne yake shigowa cikin wani labarin yayin da muka ɗauko wani labarin. Bayanan ne a bakin mu da yawa wanda suka faru da mu a cikin masana'antar Kannywood. Muka haɗu da Malam Ibrahim Mai Shinku a makabarta ya kubuto. Wasu mutane suke mamakin cewa ma yadda Malam Ibrahim Mai Shinku ya kasance a wannan lokacin shine jarumi lamba ɗaya, har ya kubuto daga wajen wancan aikin, lalle ba ƙaramin jihadi ya ba. Wasu jaruman ma suna kusa, idan wani abin ya faru suna firi, ba su fiye halatta ba. Amma shi kaga Malam Ibrahim Mai Shinku ya yi tattaki ya zo makabarta. Bayan an yi wannan jana'iza ne malam ɗin ya koma inda yake wancan aiki. Abin da dai muke so mu nuna muku a nan cewa ɗaukakan lokacin da Malam Ibrahim Mai Shinku ya zo, Ali Nuhu shi kaɗai ne ya taɓa dakatar da shi, ko kuma Malam Ibrahim Mai Shinku shi kaɗai ne ya dakatar da ɓangaren Sarki Ali Nuhu, wanda kuma yake ganin cewa za a yi fim ɗin Ali Nuhu kamar guda ɗaya, amma za a yi na shi Malam Ibrahim Mai Shinku kamar guda shida, wani ma a iya yin guda bakwai. Masana'antar Kannywood ta koma gefe. Ashe Ali Nuhu wani tage da ke yi da wani tattali da yake yi, wanda ana cewa mai laya kiyaye mai zamani. Idan wancan mutum ya yunkuro a cikin masana'antar Kannywood, Ali Nuhu sai ya ƙyale shi, sai ya gama sharafinsa, sai shi kuma ya ci gaba da baza capacity ɗinsa. Haka dai bayan Sani Danja ya gama nasa, aka ga sarki, ma'ana Ali Nuhu, ya dawo kan aiki. Malam Ibrahim Mai Shinku shi ma ya zo ya kutso yake nasa. Aka dai sarkin dai ya ƙara dawowa kan aiki. Ana cikin haka, lokacin da aka yi bidiyo Billa, wannan jarumi mai turanci, ma'ana dai Aminu Ahlan, shi ma ya zo da wani tashi na turanci, wanda idan mutane ba su manta ba, Ali Nuhu digiri ne ma da shi a cikin masana'antar Kannywood, ya shigo da iliminsa, wanda dai a iya cewa sai dai a saurara masa, a dakata masa. Mutum ne mai ilimi da fasaha, amma dukkan wani fim da za a yi, in dai bai danganci turanci ba, sarkin baya yarda ya turanci, da Hausa yake magana. Shi kuma Aminu Ahlan Bidiyo Billa da kuke ganin sa a lokacin fa yake watsakewa, yake zuba kalamai na turanci a wannan lokacin, wanda ma ana ganin irin voice over da ake yi na ɓangaren kamfanin sa, ɓangaren wasu kamfanin nuka ma an fara saka turanci, sai wasu mutane suke ganin kamar cewa Ali Nuhu bai iya ba. Sai da aka zo ran da asiri zai tonu, aka zo aka ɗauko wasu fina-finai na turanci. Da farko dai aka fara yin wani fim Wasila, aka fassara shi, ma'ana dai aka yi shi da turanci. Wasu mutane suka fara ƙorafe-ƙorafe cewa fina-finan Hausa an fara ɗauko jarumai ana sakawa suna yin turanci, wanda dama wajen yin selecting ɗin ana dubawa wace jaruma ce wacce take jin turanci na gaske, saboda gudun samun matsala. Turanci dai ba yaran mu ba ne, amma dai za a yi wani fim da turanci, tun daga kan marubucin sai an ɗauko wanda yake jin turanci ya rubuta, wanda zai tantance, ma'ana script, ma'ana wanda zai tantance script ɗin, shi ma sai ya tantance shi da turanci. Sannan kuma a zo a ɗebo, a wannan lokacin ne ake ɗebo jarumai waɗanda ake ganin cewa waɗannan jaruman suna jin turanci. To nan ne fa ake tona asiri, ake tona uwan mai ƙarya. Duk jarumin da bai bayyana a cikin wancan fim ɗin ba, to fa baya jin turanci. To daga nan ne wasu jarumai na masana'antar Kannywood suka fara shiga ɓangaren extra lesson dan koyo turanci, saboda wancan tonan silili da ake yi. A ɓangaren Adam A. Zango kuma, ɗaukakar su kamar da aka sani, mun taɓa gabatarwa a cikin wani shiri, sai dai ba full ba. Mun yi magana cewa shi ma lokacin Adam A. Zango da Ali Nuhun, Ali Nuhun bai taɓa dakatawa ba, dama sai a lokacin Malam Ibrahim Maishunku. Amma lokacin Adam A. Zangon haka cika suka gwagwarmaya a tsakaninsu da shi, har Allah ya sa da 'yan manuniya ta nuni, Ali Nuhu dai ya kasance dai shine sarki a cikin wannan masana'anta. Wanda kuma ba ma sarautar ta nuna ba, inda aka bashi wannan mukami na ƙasa, MD na masana'antar duka duniya ta Kannywood, amma da kuma sauran ƙabilu ma duk suna ƙarƙashin sa. Wannan kenan. Ku danna subscribe don ci gaba da ganin shirye-shirye da za mu dinga kawowa daga masana'antar Kannywood.